Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Albishirinku 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ga Malam Baffa Hotoro nan ya yi alkawari zai saya wa Abul Fatahi Sani Tijjani tiket na jirgin sama daga Najeriya zuwa ƙasar Ghana domin ya zo ya kare ɗariƙar Tijjaniya. Bari ku ji daga bakin shi.
Wani abu na hango, to shine nake so in bawa mabiya addinin Tijjaniya shawara. An ce kuma gyara kayanka baya zama sauke maraba. Idan kuna so wannan yaron da kuka aiko Ghana, ɗan kuka mai jawo uwatar jifa, yanzu ya jawo Tijjaniya bala'i. Za mu sako ta a gaba mai mata abin da ba mai taɓa wa Tijjaniya ba, kuma a sanadiyar ɗan kuka. ‘Yan Tijjaniya, idan kuna so ɗan kuka, wannan yaron da kuka aiko nan garin Kumasi ya zo ƙasar Ghana a waɗannan kwanaki da suka gabata, ku ‘yan Tijjaniya na Kumasi, ku ‘yan Tijjaniya na Accra, ku ‘yan Tijjaniya na Najeriya, ku ‘yan Tijjaniya na Senegal, ku ‘yan Tijjaniya na Morocco, ku ‘yan Tijjaniya na duniya duka, idan kuna son wannan yaron ya zama gwarzo a wannan tafiya taku ta Tijjaniya, kuma ya cimma muku wannan buri naku na ya ɗaga muku addinin Tijjaniya, ya haska shi ga duniya, ya muku tallan addinin Tijjaniya a duniya, idan kuna son wannan manufa ta tabbata, to na rantse muku da Allah ba za ta taɓa tabbata ba sai idan kun aiko yaron nan ya zauna da ni. Kun ganni nan? Kun ganni nan? Idan kuka gamsar da yaron, kuka aiko shi, kuka ƙarfafe shi, kuka ce ya dage, ya tsaya, kar ya firgita, kar ya tsorata, ya zo ya zauna da Baffa Hotoro, na rantse muku da Allah, in ya daina wannan guje-gujen, ya daina guduna, ya daina tsorona, kuka aiko shi ya zo ya zauna da ni, to wallahi jama'a, wannan ita ce hanya guda ɗaya da 'yan Tijjaniya za su iya tabbatarwa da duniya cewa suna da wani yaro wanda zai musu tallan ɗariƙar Tijjaniya. Amma matuƙar yaron har yanzu yana tsoro na, matuƙar wannan yaron har yanzu yana tsoron haɗuwa da ni, matuƙar yaron nan ina bin sa lungu da saƙo, yau karo na biyu kenan, shekara 2 da suka wuce haka abin nan ya faru, wannan shekara ma ya ƙara maimaituwa. Nan ƙasar Ghana yaron nan ya shigo, muka biyo shi da tada littattafai, aka zo aka yi ta fama, aka ce ya tafi Accra, kafin ka ce kwabo aka ce ya koma Bauchi. To a wannan shekarar ma an kuma maimaitawa. Yanzu ga mu a garin Kumasi, an ce wannan yaron ya riga ya tattara kayansa ya yi gaba. Jama'a, menene abun wahala ne? Menene ya mai da haɗuwar mu da wannan yaron ta yi wahala haka? Shekara da shekaru ana ta fama ana gudu. Abin da za ku yi, 'yan Tijjaniya, in kuna so ku gamsar da duniya cewa lallai kun raini jajirtaccen yaro wanda zai iya tallata ɗariƙar Tijjaniya, to shine ku wato umarce shi, ku umarce shi, ku ce je ka zauna da Baffa Hotoro. Kun gane jama'a? A matsayina na ɗan ƙaramin almajiri, a matsayina na ɗan ƙaramin almajiri wanda ba kowan komai ba a cikin wato fahimtar Ƙur'ani da Sunna, a yanda nake ɗin nan ɗan ƙaramin almajiri, in dai wannan yaron naku bai daina tsoro na ba, in dai ya kasa amsa tayin zaman muƙabala, kun ga jama'a, idan kuɗin jirgi ne ba ku da shi daga Najeriya zuwa nan, a bashi kuɗin jirgi a ɗauko shi daga Bauchi a kawo shi Kumasi, ni kuma in zauna in jira shi har ranar da zai iso, wallahi tallahi ni a shirye nake, wallahi tallahi ni a shirye nake. A aiko da passport ɗinsa yanzu ɗin nan, zan aika in sa a yanka masa ticket ɗin jirgi yanzu yanzu. Ni zan sai ticket ɗin jirgi, ni na yi alkawari a kaina. A bani passport ɗinsa. Ku 'yan Tijjaniya na Kumasi, ku nemo passport ɗin yaron nan. Daga Bauchi za a ɗauko shi Abuja, daga Abuja Accra, daga Accra a jirgi ya ɗauko shi ya kawo mana shi Kumasi. Ga goron gayyata, idan 'yan Tijjaniya a shirye suke su gamsar da duniya cewa suna da ‘ya'yansu da suka raina cikin addinin Tijjaniya wanda za su iya tallan addinin Tijjaniya, to ku amsa gayyata, ku karɓi wannan goron gayyata, ku turo mana wannan yara, ku turo shi. Hanya ɗaya ce kuke da ita, wallahi ba ku da mafita. Wallahi da na san kuna da wata mafitar da na gaya muku, amma wallahi ina gaya muku nasiha tsakani da Allah, wallahi ba za ku iya gamsar da duniya ba matuƙar yaron nan yana tsoron zama da ni, matuƙar duk inda na shiga yaron nan gudu yake. In dai ba ku azo ƙeyar yaron nan kun tuso shi a gaba, kun kawo shi ya zauna, duniya ta ganni ni da shi, ya faɗi abubuwan da yake faɗa, ya ce Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani Babu inda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani, ya ce babu. Shehu Tijjani kuma sai da ya faɗa a wuri uku, sau uku: shafi na 59, shafi na 62, shafi na 73. A kowanne gurbi Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani. Ba lafazin afdalu yake magana ba? To gashi nan a gurbi uku cikin Jawahirul Ma'ani. Idan yaron yana magana kan Jawahirul Ma'ani, wallahi ina ganewa cewa kwata-kwata littafin ma bai san shi ba. Ba fa da wasa nake ba, na rantse muku da Allah. In duk wanda ya san Jawahirul Ma'ani in yayi magana, wallahi na san ya san shi. Saboda yau sama da shekara 15 ban san iya adadin Jawahirul Ma'ani da na saya ya mutu ba ko ya bata. Ban san iya adadin su ba.